Yanzu dan Allah bai isa hauka ba a abin da ya faru a satin nan da ya wuce na maulidin Shehu Ibrahim da aka yi a Kano da a Bauchi. Wata baba tana wai ta gan shi a fitila, ana baba ma ta gan shi, tana ta ihu tsohuwa. To amma ka san abin da ya nuna baba tana da sauran hankali? Ai ta take Shehu a sa ma addu'a, ma'ana har yanzu bata tafi ba. Ta gane sai dai ya sa addu'a, ba wai shi zai biya buƙatar ba. To amma in hankalinka ya tafi, ai ta ake Shehu ai mana. To baba ita har yanzu da saura, Shehu a sa ma addu'a take. To baba wallahi Shehu ba wata addu'a da zai saki. Na rantse miki da Allah baba, da za a dawo da Shehu yanzu ke da shi ba za ku iya communicating ba, saboda shi baya jin Hausa, ke kuma ba kya jin yarensa. Da haka sun mun buƙumin ne kawai, duhu ne na dukan duhu. Wannan a sama addu'a ma da kike ta yi, da yana da rai ma shi bai san me kika ce ba. In tad'uhum la yasma'u du'aakum walau sami'u mastajabu lakum wa yawmal qiyamati yakfuruna bi shirkikum wa la yunabbi'uka mithlu khabir. Allah ce in ma kun kiraye su ba sa ji, in ma sun ji ba za su iya amsa ba, kuma a lahira su ce ba ruwan mu. Allah ce ba mai baka labari sama da gwanin sani, yana nufin shi. Yanzu sama da Allah ya faɗi wannan sama da shekara 1500 a Ƙur'ani wannan aya take, amma yau gata tana aiki a zahiri. Ba kwa gani, ba wai shehun ba, irin sadaka yallan nan da ake naɗowa a cikin tsumma a ce jikokinsa ne a kawo su, ba fa a iya magana da su. Yanzu ba ku ga wani sadaka yalla da aka nannaɗo shi cikin tsumma ba aka zo da shi, wani yake cewa wai su daman su Shehu duk ranar da duk wanda ya gansa ran Laraba an gafarta masa. Shi fa shi ya faɗi wannan magana, shi sadaka yallan ba bai ji ba. Saboda tsabar damfara ya haɗe kuɗaɗen ku. Da an tashi ya ingiza shi ɗaki ya rufe, kila ya kai masa wani dabgen kaji, shi kuma yana nan shine tafinta yana karɓo canjin. A ɗa ƙalilan wa aka da. Abin da zai baka mamaki, wai gari irin na Kano, amma a rinka kawo irin waɗannan mutanen suna damfara, suna 419, suna fita, suna cewa mutane fafa lolo. Billahi lazi in kuka je ƙasarsu za ku sha mamaki. Masu gadi ba su isa ba, su zama masu gadi a ƙasarsu ba su isa ba. Amma a nan saboda wauta sai a ɗauki private jet a tura a ɗauko su. Mun yi karatu da yawa daga cikinsu a Sudan fa, mun san su keke da keke. Akwai wani jikan shehi da muka yi karatu da shi a Sudan. Idan aka yi hutu ba inda yake zuwa ya cuci mutane sai Najeriya. Ɗan daba ne, ɗan ƙwaya ne, ya sha tabarsa, ya yi kartarsa da mata, ku hawo jirgi da tsukakken kaya sai an kusa Najeriya ya shiga ban ɗaki ya tuɓe ya sako tsummo kara ya naɗa kuma ya nemi muku da gwaluwa, ya zo ya cuci iyayenku wawaye. Wallahi ku je ƙasashensu ku gani, ba komai ba ne ba ta fuskar me, ta fuskar ƙimar rayuwa ma da daraja, saboda 'yan sharholiya ne. Yanzu a satin nan na ga wani hoto, wai wani ne jikan Shehu Tijjani da ita kuma ko 'yar Shehu Ibrahim ce suka haɗu, ba fa maharaman juna ba ne ba, amma ya zauna ya bararraje kafa, ita kuma ta hau kan cinyarsa, kuma a gaban muridai, saboda ka san su babu haramci a tsakaninsu. Yanzu nan su rungumi mace ko su haɗa hannu da mace, wannan abu ne mai sauƙi a wajensu. Kuma muridan suna gani, saboda an nuna musu cewa wai ko zina kaga Shehu yana yi to ka ɗauka kai ne baka gane ba, cire gashin munkiri yake, sa albarka yake. Ko giya kaga Shehu yana sha kai ne baka gane ba, ai tuni ta canja ta zama fura, a idan ka ne take giya. Kuma daman sun ce a iya yin haka wai dan a ɓadda kai, wai duk wannan wai a cikin ɓadda sawu ne, wai mutum ya zo gaban ka ya iskanci wai ai dan kakka gane shi mutumin kirki. To dan iska ma da yake iskanci me bambanci su kenan haka ne? Mana wanda ya je Ibedi babban layi ma da ina ne, shi ma duk dan ɓadda sawu ne. To duk wanda ya ƙi gaskiya daman zai shiga cikin ruɗin rayuwa, wannan ya fi komai sauƙi. Sun ƙi su bauta wa Allah, sun koma suna bautar bayan Allah. Ƙa'idar Allah kenan, idan ka ƙi ka bauta masa to sai ya haɗa ka da wani shaiɗani ya ta wahalar da kai. Wa man ya'shu an dhikrir rahmani nuqayyil lahu shaytanan fa huwa lahu qarin.
Allah ya ce duk wanda ya bijire mana sai mun haɗa shi da wani shedani ya ta wahal da shi, ya ta wahal da kai. Allah ya rufa asiri, Allah ya ganar da mu.